Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, na ji kun yi magana bisa wajen jingina, kamar shi wanda aka jingina mishi kamar gona haka, shekara da shekaru yana noma ta, kuma alhalin daga baya ma wanda ya yi mishi jingina da ya zo ce ya ƙara mishi kuɗi akan wanda ya bashi, ya matsayin wannan yake?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi mas'alar jingina ko shekara nawa ce kai yanzu ka gano zalunci ne, dole ka maida mai kayan shi. Kuɗinka da ka ba shi ne ko ya biya ka ko sai da kayan shi a biya ka. To amma wannan abin dole ka nemi rangwamen shi kuyi sulhu shekara kana nema ko a kowace shekara shekara akan za a noma. Shi kuma mahuta kurum. Ka tambaya nawa ya kamata duk shekara da kai kana noma ka bashi kayan shi. Gaskiya haƙƙi ne ka ci nashi kurum. Babu wani abu in ba shi ba. Haƙƙi ne ka ci kurum. Ka nemi za ku sulhu ko ya yi maka ko a yi joji. Shi dai baka iya noma gonar mutum a banza dan ka bashi jingina a shar'ance ko da ya amince. Yanzu kuɗi da ruwa an taɓa yin ƙari ba da jin ake ba amma ya zama haram. Ya ce dan mutum yana da shi kenan ko ya da zalunci ne.